Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu, inda zan karanto muku littafi mai suna Ita Ce Sila, littafin da shahararriyar marubuciyar nan wato Saddiƙa Habib Abba ta rubuta. Allah muna roƙonka, yadda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku kasance da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Bayan Ibrahim ya gama duba wannan takarda, ya ɗago kansa ya kalli likitan yana cewa, "Likita, ina dai fatan ba wata matsala ko?" Likita ya tabbatar masa da cewa, "A'a, ba wata damuwa. Kasan yawancin mata idan za su yi period ɗinsu na wata-wata yakan zo musu da ciwon ciki ko kuma ciwon mara, amma ya danganta da irin halittar mutum. Amma wannan allurar da na yi mata, in Allah ya yarda har ta kammala na wannan watan ba zai sake tayar mata ba." Khadija ta sunkuyar da kanta ga alamun ta ji kunyar maganar da likitan ya faɗa a gaban yayan nata. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bari mu fara da miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka yi kwamen na farko-farko a cikin littafin Taskar Arziki kashi na 19. Fatima Jallo ita ce wadda ta samu damar yin kwamen na farko a cikin littafin Taskar Arziki kashi na 19. Sai Rauka Labil ko Rukayya Labil ita ce ta samu damar yin kwamen na biyu a cikin littafin Taskar Arziki kashi na 19. Sai kuma Hajiya Aminat ita ce ta samu damar yin kwamen na uku a cikin littafin Taskar Arziki kashi na 19. Muna miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi a gare ku da duk waɗanda ma ba su yi kwamen ba da waɗanda suka yi mana kwamen. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Ibrahim ya sake duban takardar ya ce, "To, amma likita, na san cewar Khadija tana yin ciwon ciki ko ciwon mara duk wata, amma bai taɓa yi mata irin na wannan karan ba da zai hana ta fitowa falo ta yi walwalarta da sukuni ba." Likita ya ce, "Babu matsala, na tabbatar maka da hakan Ibrahim, ai a gabanka na duk wasu gwaje-gwaje da ya kamata a ce na yi mata." Ibrahim ya miƙa wa likita hannu suka yi sallama. "To likita, na gode," Ibrahim ya faɗa, sannan suka miƙe suka fita daga ofis ɗin. Sun fice ne a lokacin da Khadija take biye da shi a baya. Bayan sun fito harabar asibitin, Ibrahim ya buɗe wa Khadija mota ta shiga, sannan ya buɗe shi ma ya shiga ya zauna. Ibrahim yana ƙoƙarin jan motar ne sai wata hamma ta zo masa wadda bai shirya mata ba. Khadija ta kalle shi ta ce, "Ai dole ka yi hamma yaya. Azumi fa kai, amma ka duba har yanzu gashi dare ya yi amma baka je ka yi buɗe baki ba." Ibrahim ya ce, "Ai yanzu idan muka je gida sai na yi buɗe bakin, tunda abincin yana nan ba guduwa zai yi ba." Khadija ta ce, "To, amma dai yaya ai ya huce, duk da a cikin filas yake dai." Ibrahim ya dakatar da kunna motar da yake shirin yi, inda ya kalli Khadija a natse ya ce mata, "Ke Khadija, kin san girman amana kuwa? Ku fa amana ce a hannuna, yaya za a yi in iya cin abinci kina kwance a halin ciwo? Idan na je lahira me zan ce wa Abba?" Khadija ta gyaɗa kai cikin gamsuwa ta ce, "Haka ne yaya." Ibrahim ya kalle ta cikin kulawa yana, "Me kike so za ki ci mu biya in saya miki kafin mu ƙarasa gida? Domin na san idan kina cikin wannan yanayin ba kya son cin abinci, ko fura za ki sha? Domin na ga mafi akasari kin fi shan fura." Khadija ta yi ƙasa da kanta ta kasa magana tamkar wadda ruwa ya cinye ta saboda tsananin kunyar da take ji. Ibrahim ya riƙe kansa tiyari ya girgiza kansa sannan ya ce, "Manyan mata." Khadija ta ɗago kanta ta tambaya, "Ya me yasa ka ce manyan mata? Me matan suka yi?" Ibrahim ya ce, "Eh, manyan mata mana, ai ke ce manyan matan yanzu." Khadija, ni zaki ji kunya yanzu?
Kin manta lokacin da kika fara period ɗinki baki ma san menene ba, ni kika fara faɗawa? Sai na ce miki ki je wajen Umma za ta yi miki bayani ko menene, kin tuna? Khadija ta gyaɗa kai alamin eh. Sannan sai Ibrahim ya ɗora da cewa, abin da ya sa kika ga ina cusa kai a cikin al'amuranku irin waɗannan, ni ina buƙatar in zama muku tamkar ƙawaye, kai ba ma ƙawaye ba, ni ina buƙatar in zamar muku komai naku ne, saboda gudun kada ku je waje ku yi ƙawaye ku riƙa bankaɗa sirrinku. Shi yasa nake so in san duk matsalolinku. Khadija ta ɗago kanta cikin gamsuwa ta yi magana a hankali. Na sani yaya, ni wallahi ba ma san me yasa yau nake jin kunyar ka ba. Ni fa kallo ɗaya ma nake yi muku da Maryam. Ibrahim ya yi dariya. Ai dama yau ni sabon salo na gani, shi yasa kika gama na magantu. To yanzu dai ina za mu nufa, gida ko kuma wajen siyan fura? Khadija ta buɗe baki cikin shagwaba ta magantu ta ce, gida kuma wajen sayan fura dai. Ibrahim ya girgiza kai sannan ya kunna mota ya ce, to shagwababbiya, ai ni tambaya kawai ne, sai ki adana shagwabarki, idan mun je gida sai ki yi wa Umma. Ita kika saba yi wa, sai ki bari idan mun je can sai ki je ki yi mata. Khadija ta kalle shi ta yi masa hararar wasa. Bayan sai Ibrahim sun kammala komai sun koma gida da misalin ƙarfe 4 na asubar ranar. Ibrahim yana kwance a ɗakinsa yana bacci shi shi kaɗai, kwatsam sai ya fara juye-juye. Yana ta famar shura ƙafa, daga nan kuma sai ya fara wata irin ƙara tamkar wanda aljanu suka shafa. Yana faɗin, wayo wayo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, karki shiga, na ce karki shiga. Shikenan Khadija, karki bita, karki bita, na ce miki ki dawo Khadija. Khadija, karki shiga. Wayo ni Allah, shikenan haka za ku yi min Khadija? Ta yaya zan iya rayuwa ni kaɗai? Wayo a duk wannan sambatin da Ibrahim yake yi shi shi kaɗai yake yin su. Kafin ka ce kwabo gumi ya lulluɓe Ibrahim tamkar wanda ya ɗauki dakon kaya. Tsakiyar kasuwa lokacin ana tsananin rana, ƙirjinsa kuwa sai bugawa yake yi. Tamkar wanda ya haɗa munafurci aka taru za a ƙure shi. A lokacin Ibrahim ya farka a gigice yana ƙara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai da ya faɗa har sau uku, sannan ya shafe fuskarsa. Haka dai Ibrahim ya ringa bin ɗakin da yake cike da kallo tamkar wanda ya zauce. A lokaci guda kuma Ibrahim ya firgita inda ya tashi ya fice daga ɗakin a guje. Ibrahim bai zararce ko ina ba sai ɗakin su Maryam. Haka ya bankaɗa ƙofa ya shigo a gigice, gumi ko sai wanda ya ƙaru a kan na baya. Yana shigowa ya kunna fitilar da ke ɗakin, hannunsa yana ta rawa, sai ya ga su Khadija da Maryam a kwance suna ta barcinsu lakada. Wata zazzafar ajiyar zuciya Ibrahim ya yi tare da ɗaga hannu sama yana gode wa Allah. Ya Allah, na gode maka, Allah ka ƙara wa annabi daraja, Allah ina roƙonka da kada ka tabbatar min da abin da na gani a mafarkin nan. Ibrahim ya nemi guri a bakin gadonsu ya zauna, ya ƙura musu ido tamkar wanda bai taɓa ganinsu ba, sannan ya fara karanta Falaki da Nasi da Ƙulhuwallahu. Bayan ya gama ya tofa musu. Sannan ya sa hannunsa ya gyara musu bargonsu. Daga nan ne Ibrahim ya miƙe ya kashe fitilar ɗakin, sannan ya kama hanya ya fice daga ɗakin. Duk wani abin da ya faru Maryam da Khadija ba su ma san me ake yi ba, baccinsu kawai suke yi. Kashe gari da yamma Ibrahim suna zaune a falo da shi da ummansa, wato Hajiya Saudi, suna hira. Ibrahim yana riƙe da kofin baƙin shayi a hannunsa yana sha. Hajiya Saude ta kalle shi a nitsa ta ce, wato kai dai Ibrahim ba ka gajiya da zaman gida ko? Duk Lahadin duniya kana gida babu inda kake zuwa, ai kamata ya ko Lahadi ce ka riƙa ɗan leƙawa kasuwa. Ibrahim ya yi murmushi sannan ya kurɓa kofin shayin da yake hannunsa ya ce, Umma kenan. Kasuwar nan fa ni ne ogon kaina, idan na ce ba zan fita ba babu wanda zai ce me yasa baka zo kasuwa ba.
Kuma idan kullum na ce ba zan fita kasuwar nan ba, ina gida duk cinikin da aka yi za a ɗauko shi a kawo min shi har gida. Murmushi Ibrahim ya kalli umman nasa ya ƙara cewa ina gida a kwance za a kawo min shi. To kin ga kuwa tun da haka ne kamata ya in dinga zama a gida ina ba ku haƙƙinku. Dan a yanzu haka ma da kika ganni jira nake su Khadija su dawo daga Islamiyya mu fita mu zaga gari. Na san tun da yamma ta yi yanzu haka ma sun kusa dawowa. Hajiya Saude ta kalle shi ta ce, ku kenan yawo ko gajiya ba kwa yi. Kullum aje can aje can. Ibrahim ya sake kurɓar shayin da yake hannunsa sannan ya ce mata, Umma ke ma ai na san kina murna da hakan, nunawa ne ba kya yi ko umma na? Hajiya Saude ta ce, wannan yara. Daga nan sai Hajiya Saude ta gyara zama ta ce, wani Ibrahim ya maganar zuwan ku ƙauye gurin dangin mahaifinka? To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu ranar Litinin inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku kasance da Algaita Media